Kiyaye shi. To yanzu a wannan babi kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa yana daga cikin mata, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa yana daga cikin siffofin mace ta gari, mace mai alkhairi, mace ta ƙwarai, tana kiyaye dukiyar mijinta. To waiwayi adon tahiya. Lokacin da idan mijinki ya hita da saya, kina barin huta kunne, hutan lantarki. Hutan lantarkin nan arziki ne, saboda kuɗi yake kashewa duk wata ya biya. A lokacin da zaki ta je sayan kayan miya ko zaki ta je gari, zaki baro fanka tana kaɗawa, baki kula da dukiyar shi ba kenan, saboda kuɗi yake hudda ya biya wutan nan. Za ga kin ita kin baro mai, kin baro talbiji kunne, wannan ma kuɗi yake kashewa. A'a, kina hira ko kina da huwa a kicin, kin bar talbiji, kin bar wuta a kunne, kin bar fanka tana yawo, za a kama mai fakcir zai rinka biya. Kin ga baki kula da dukiyar shi ba. Wannan ababe ne wanda mata suna wasa da su. Kai ta a bar wuta kunne, a bar fanka kunne, a bar talbishi kunne, ko da ko kuɗin da suke ka ba wani abu ne ba, almubazzaranci ne. Allah kuma ya ce wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Allah ya ce kada almubazzaranci. Manzo Allah naha an ida'atil mal, ya hana tozartar da dukiya. A mijinki ya so wani abu, kuɗi ya kashe, ya so ya ka a gida, sai ka zo ka isko shi a hannun yara suna wasa, sai ka zo ka tambaya ina abu, ka ce wallahi ɗazu na ga yara suna wasa da shi. To ke kina zaman mi a gida? Ha? Ko kuwa ki saki kayan mijinki kawai duk wanda ya zo aro sai ya ɗauka. A'a, dukiyar shi ce, kuɗin shi ne. Yana da dabbobi a cikin gida, sai ki rinka kula da su. Ya ki ta sai ki kula da dabbobin. Saboda me? Dukiyar shi ce, haƙƙi ne da yake bin ki, ki kula da wannan dukiyar tashi. Haka ƴaƴan shi, kar ki sakan mai ƴaƴa. Yanzu ga tsakiyar rana zaka hito a cikin unguwa sai ga ƴaƴan mutane suna yawo kan titi. Abin tambaya, ina iyayensu? Uban shi ya je kasuwa, ya je neman halal, abinda zai saka a baki yake nema, abinda zai ciyar da ke, ya shayar da ke, ciyar da ƴaƴan, ya shayar da su. Bayan shi wa kin bar ƴaƴan suna yawo a titi, ƴan kidnapping su same su, su ɗauke su gudu da su, ƴan yankan kai. A ba ƴan yankan kai ba, suna yawo suna hawa katanginnar mutane, su leƙa gidan wane, su tsallaka gidan wane. A kin bar su suna cakuduwa da yaran miyagu, su lalata mai tarbiyyar da yake ma 'ya'yan shi. Yasa kuma mata suna sakaci a wannan babi. To haƙƙi ne na mijinki akan ki, ki kula da 'ya'yan shi. Wai tare da wa ma suke wasa, wannan zaki saka ido. Idan sun yi ta a gidan wa suke zuwa, zaki saka ido. Da wa suke hulla, zaki saka ido. Kahin wannan ma ki sani manzo Allah ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, sai Allah ya mata hisabi da tambaya akan wannan gobe kiyama. Ƴaƴanki ya kika yi musu tarbiyya, dukiyar mijinki ya kika kula da ita, ya kika kiyaye gidan, duk wannan sai ke ba da amsa gaba Allah.